يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da ƙara jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya nuna mana wannan rana mai albarka, rana ta Juma'a, kuma a wannan lokaci mai albarka, lokacin sallar Juma'a, kuma a munasaba mai albarka ta buɗe wannan masallaci na Juma'a domin ci gaba da wannan ibada. To ina addu'a ibada da za mu gabatar Allah ya karɓa mana. Bayan Allah da suka gina wannan masallaci, Allah muna roƙon ka kai musu tukuici da gidan aljanna ranar tashin alkiyama. Duk wanda ya ba da gudunmuwa ta dukiya ko ta ilimi ko ta shawara ko ta wata ƙwarewa da yake da ita, wadda ta ba da gudunmuwa aka samu nasarar kammala wannan aiki, shi ma muna addu'a Allah ka sa shi cikin waɗanda za su karɓi aljanna a ranar tashi alkiyama. Masallaci wuri ne mai daraja, masallaci wuri ne mai albarka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadisi yake cewa ahabbul biladi ila Allah masajiduha. A duk gari wurin da Allah madaukakin sarki ya fi so a kowane gari shine masallatayya. Masallatai su ne wuraren da Allah madaukakin sarki ya fi ƙauna a cikin gari, saboda wuri ne da ake bautawa Allah madaukakin sarki. Alƙur'ani mai girma ya gwada mana daraja da girma da masallaci yake da shi, wanda babu wani ɗaki da ke da irin wannan daraja da wannan girma. Daga cikin girma da masallaci yake da shi, Alƙur'ani mai girma ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Allah ya ce ɗaki na farko da aka fara ginawa a doron ƙasa don amfanin mutanen duniya baki ɗaya shine wannan ɗaki da yake garin Bakka mai albarka, wato wannan masallaci da ɗakin Ka'aba. Wannan ita ce ɗaya daga cikin fassarori da malamai suka yi wannan aya, cewa ɗakin Ka'aba shine ɗaki na farko da Allah ya fara ajewa a doron wannan ƙasa.
Taimake mu da mic ɗin nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da Allah, abin da aka ce a sanar da jama'a, tawagar mai girma gwamna suna da yawa da sarakuna da muke da su. Da Allah ana roƙon wanda ya san shi nan gurin gurin shi ne dama ya iya zaunawa, amma dai ana roƙon mu da Allah, iyayen mu sarakuna suna nan, amma dai waɗannan sahun guda biyu an ce ana da buƙatar su. To kaɗai tunda akwai guri baya, dan haka za mu yi baya na can su ɗan yi haka, na nan su ɗan yi haka, ba tare da an ce tashi za a yi ba. Da Allah sai a taimaka. Allah ya saka da alkhairi. A ɗan taimaka mana daga can baya za a fara ja. Na ban sani ba ko an fahimce mu.
Da Allah a taimaka. A ɗan taimaka da Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am, Allah ya saka wa 'yan uwa da alkhairi. Girmama shugabanni abu ne da yake da kyau, da shari'ar Musulunci tana goyon bayan shi. Idan shugabanni suka zo aka buƙaci a ɗan gurgusa su ɗan samu inda za su zauna, ba laifi ba ne a cikin addinin Musulunci. Allah madaukakin sarki ya ce, ya lazina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah ya ce, ya ku da suka yi imani, idan kuna zaune a wurin zama ko kuka fara zuwa, kun riga kowa zuwa har kun zauna, amma kuma sai ga wasu sun zo waɗanda ake girmama su, sai aka buƙaci duk da cewa kai ka fara zama kuma kana da 'yancin ci gaba da zama a wurin, amma ku ɗan mammatsa domin shugabannin su zauna. Allah ya ce fafsahu, kada ku damu, ku ɗan mammatsa dai, yafsahillahu lakum, shi ma Allah zai buɗa muku a sanadiyar wannan ƴan buɗawar da kuka yi. Na san dukkan mu yanzu ba abin da muke buƙata kamar Allah ya yi, kamar Allah madaukin sarki ya buɗa mana. Allah ka ƙara buɗa mana. Allah ya ce wa iza qilan shuzu fanshuzu. Idan buƙatar ta yi tsanani ya zama ma ba matsawa kadai ake so ka yi ba, abin ya kai ga ana so ka tashi ma daga inda kake zaune. Allah ya ce fanshuzu, kada ka damu, tashi daga wurin, in akwai inda zaka iya komawa ka zauna, ka koma ka zauna. Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah madaukakin sarki shine yake ɗaukaka darajar masu imani a cikin ku. Duk mai imani a musulunci mutum ne babba, mutum ne mai girma, mutum ne mai daraja. Sai Allah ya ce to a cikin masu imani kuma wallazina utul ilma darajat, waɗanda aka ba su ilimi, malamai, saboda su ma shugabanni ne. Allah ya ce akwai ƙarin daraja da Allah madaukakin sarki ya ƙara musu. Kenan bayan daraja da kake samu ta imani, wani dalili na ilimi ko na shugabanci shi ma yana iya sa ka ƙara samun wata darajar. Allah ka ƙara mana darajoji akan darajojin da ka ba mu. Kamar yadda na fara ambata, masallaci shi ne ɗaki na farko da aka fara ginawa, wannan masallaci na ɗakin Ka'aba. Wannan ne dalilin da ya sa sai Allah madaukakin sarki bisa kaddarawarsa, lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, abin da Annabi ya fara ginawa shine masallaci. Abin da Annabi ya fara ginawa shine masallaci. Ya excellency sir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ran da ya shigo Madina an ga abu mamaki. Daga cikin abu mamaki da sahabbai suka gani, suka ce garin Madina ba taɓa yin haske ba kamar ranar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin ta. Haka nan kawai sai a garin ya yi haske. Sahabbai suka ce Madina ba taɓa yin duhu ba kamar ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Da rana amma mutane sun sa garin da duhu. To haka nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Madina, garin ta yi haske a wannan rana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo yana kan taguwarsa mai albarka. Mutanen Madina sun fito sun tare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa yana cewa ya Rasulullah, gida na zaka sauka. Ya Rasulullah, gida na zaka sauka. Wuri ya fara ya matsewa, kowa yana so ya zo mai masaukin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An kama igiyar taguwar manzon Allah, kowa ya riƙe.
Yana ne zan sauka da kai ya Rasulullah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbai mutanen na Madina ya ce khalluha khallu naqa fa innaha ma'mura. Ku saki wannan taguwa, ku ƙyale ta, tana tafiya ne bisa umarnin Ubangiji. Idan ta zo wurin da nan Allah yake so in sauka, ita da kanta za ta gurfana a wurin. To yanzu sahabi kowa sai koma ƙofar gidan shi jira mai Allah ya hukunta. Idan taguwa ta iso ƙofar gidan mutum, murna kuma zai yaya ya ɗauka za ta tsaya, sai ta me? Sai ta wuce. Ba ta tsaya ba, sai ta zo wani fili kusa da ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari. A wannan fili a nan taguwar ta gurfana. Tana gurfanawa, Abu Ayyub al-Ansari ya zo a guje da sirrin taguwar da yan kayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sungume shi da cikin gida. Mutanen Madina kowa ya sake zuwa aka riƙe taguwa, kowa na ya Rasulullah, gidana za ka sauka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai bako yana inda shakarsa take. Kenan yanzu ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai sauka? Zai sauka gidan Abu Ayyub al-Ansari. Gidan Abu Ayyub al-Ansari bene ne irin na ƙasa. Iyalan Abu Ayyub al-Ansari suna sama. Idan an yi baki ko bakin ana sauke su a ƙasa. Abu Ayyub al-Ansari ce ba zai yiwu ni da iyalai na muna sama annabi yana ƙasa ba. Ya ce da iyalansa su sauko ƙasa, annabi shi ne sauka a sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan magana, ya ce a tsarin da ake yi ba za a canza ba. Kai da iyalanka kuna sama, ƙasa inda kake sauka da baki a nan zan sauka. Abu Ayyub al-Ansari ya zama baya iya yawo a sama, wai yana jin tsoron kar wajen yawonsa ya zama ya tsaya sai ta inda annabi a ƙasa yake, ya zama kafafunsa suna sama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana cikin wannan hali, wajen takatsantsan tulun ruwa da ake da shi sama, Abu Ayyub al-Ansari tura tulu bai sani ba, sama kuma yana yoyo, kenan ruwa zai diga ina? Zai ɗigo ƙasa. Abu Ayyub al-Ansari bargon su guda ɗaya da suke ruwa tare da matarsa, ana tsananin sanyi, shi ya ɗauko da shi yake tsantsar ruwa saboda kan ruwa ya diga kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ranar shi da iyalinsa babu wanda ya wuce. Washe gari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sama mun fili, ina so zan gina masallaci. Sai aka ce to ai filin nan da taguwar da ta gurbana fili ne da wasu marayu, a kira su sai ka saya. Aka je a kira wa'annan marayu da ke wannan fili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina so ku saida mun da wannan fili domin in gina masallaci a wurin. Suka ce ya Rasulullah, ka ɗauki filin mu baka shi fi sabilillah. Manzo Allah ya ce a ba kyauta nake so a ba, ciniki za a yi a dandalin saya. Haka kuma aka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi ciniki ya saya. Sannan aka fara gina masallaci. Da kansa yake ɗebo ƙasa, da kansa yake ɗauko dutse, da kansa yake ɗauko tanka ta dabino in za a yi rufi. Da haka aka gina wannan masallaci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A daidai wannan lokacin annabi bai ci a gina gidan shi ba. Wa za a fara gina wa gida? Ubangiji za a fara gina wa gida. Mu yanzu ne za ka samu wani alhaji ya je Saudiya, ya haɗu da wani balarabe mazaunin garin Makka. Ana hira hira sai daɗi. Balarabe yake tambaya Alhaji, Alhaji, me ne kasuwancin da kake a Najeriya? Ya ce ni ce ba Najeriya ke magana ba, ainihin international business tycoon, ina zuwa Hong Kong, ina zuwa Ingila, ina zuwa ina, ina zuwa ina, Dubai, duk aka wuce. Bayan ya gama lissafi, sai wani balarabe ke tambaye sa, Alhaji, kana da gida? Tikari da ke fassara wa Alhaji, jama'a Alhaji baya jin Larabci, balarabe baya jin Hausa. Ya ce ba Alhaji, kana da gida? Alhaji tuntsire dariya, yana zaune sai da ba da kasa. Ya ce mahaukaci, da wani arziki na ya tambaye ina da gida?
Ku ce masa Abuja ma estate nake da shi, akwai a Lagos a Victoria Island, ina da shi a Port Harcourt, ina da gidaje a ina. Ya gama lissafi, aka faɗa wa Balarabe, Balarabe ce masha Allah, masha Allah. Ya ce tambaya mu Alhaji ya taɓa gina masallaci? Sai Alhaji ya yi wa Balarabe na tambaye, ka taɓa gina masallaci? Alhaji ya yi shiru, ya ce to kai masa bayani. Dama malamai sun ce wa ma kadarullah haqqa qadari, ba abin da zai sai Allah ya kaddaro, Allah bai kaddaro ba. Wai duk kuɗin da Allah ya bashi ba inda bai gina isar ba, amma wai Allah laifin Allah ne da bai gina masallaci ba, laifin shi ba ne, laifin wani ne? Laifin Allah ne da bai kaddaro ba, da ya kaddaro ai da ya gina. Yanzu wannan a lahira motar da za ta kwashi ɗan wutar ta yi overload, ai baka hange shi sama ba, kar ka saurin cewa ba ci, ka jira insha Allah in hayaƙi ya lafa za ka hange shi. Da aka faɗa wa Balarabe, Balarabe hankalinsa ya tashi, ya fara istirja'i, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce Alhaji, duk malaman Najeriya babu wanda ya taɓa karanta maka hadisin Usman ɗan Affan da Sayyidina Usman ya ce ya ji da kunnensa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda ya gina wa Allah masallaci don neman yardar Allah, ba don riya ba, ba don raba kan jama'a ba, Allah ya gina masa gida a cikin aljanna. Ya ce ba taɓa koya maka wannan hadisi ba? Ya ce to bari faɗa maka wata magana da zai maka wa'azi ba don riya ba. Ni ma ɗan kasuwa da irin ka, gida ɗaya nake da shi a nan garin Makka, nan nake zaune da iyalina. Ya ce amma wallahi na gina wa Allah masallatan Juma'a sama da guda 16, ba masallaci da bai fi gida na girma ba, saboda neman albarkar da Annabi ya faɗa a cikin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhaji ya ce to mun koma gida a gyara. To ai na alamun imani, tun da har yi tunanin za a yi ne, za a ji a ɗauki matakin da za a gyara. Kenan gina masallaci kanmu ne muke yi ba, kowane gida akwai mai shi. Yanzu ka shiga cikin gari Katsina, kai da za a ce maka wannan gidan Sheikh Yakubu Musa ne ko? In ka ce wannan ba ce nan gidan gwamnati ne. Eh, in ka matsa nan a ce gidan mai martaba sarki ko? In ka matsa nan a ce gidan Sabo Musa. In ka nan a ce gidan Ɗahiru Mangal, nan gidan ko? To masallaci gidan waye?
Allah.
Kuma da tsakanin guda Allah. Masallaci ne kaɗai Allah ya ce wa annal masajida lillah. Masallaci Allah ya ce wannan gidansa ne. Kuma ko
ba karanta maka aya ba, ka san masallaci gidan Allah ne, ɗakin Allah ne, ko ba a ja ma aya ba. Yanzu ba sallah za mu yi ba? Ga mai girma gwamna a zaune, ga manya-manyan mukarraban gwamnati a zaune, ga wakilan mai martaba Sarkin Katsina da sauran sarakuna a zaune. Da Allah in za a yi sallah zai wuce gaba? Ba ku an samu ba. Shi da wa? Shi kadai. A bar gwamna a ina? A cikin sahu. Kai kana jin ba ɗakin Allah ba ne? Akwai wanda ya isa wannan? Protocol suna kallon shi, ba su ce masa there is breach of protocol ba. Ka ga masu court suna zara ido. Amma da yake ɗakin Allah ne, gwamnan musulmi ne, kowa musulmi ne, an yarda. Kuma kowa daɗi yake ji a ransa, ba wanda yake ji a ransa wai an rage darajarsa. Liman bai da kokobo ya wuce gaba, ya zo da kuɗi ba shafi 2, bai da aiki ya ta karantawa. Gwamna ya ba da appointment ko babu dama ya ce a bari, dole ya jira a gaba, saboda ana ɗakin wa? Ana ɗakin Allah. Idan ya ruku sai ya ga dama ya ɗago, babu mai sashi. In ya sujada sai ya ga dama ya ɗago. Talaka bai da kokobo ya gama nuna mulkinsa a masallaci, yana kuɗuba yana zarewa mutane ido. To in ka isa an gama sallar ka zo ka ce zaka zare wa gwamna ido. Lokacin da muka buɗe masallacin Juma'a namu na Bega, Allah ka gafarta Janar Muhammadu Buhari, yana shugaban ƙasa, ya zo masallaci, da shi muka yi sallah, da shi muka buɗe masallaci. Aka ne Shehu da shugaban ƙasa ya zo ya buɗe mana masallaci. Aka zo sahu, Allah ya taimake ga shugaban ƙasa ga ni a sahu.
Na ce, "Eh, lalle mun zo ɗakin Allah. Yau kafar Kabiru Gombe ce tare da kafar shugaban ƙasa." Kai ba a masallaci ba, na ce wallahi sai na ɗara. Ana daidaita sahu sai ɗan zunguri kafa sai ce a daidaita, a daidaita. Saboda ina ake? A to wala yi so waje ya ce zan zunguri kafa shugaban ƙasa. Ka ga yadda jami'an security za su yi da ni. To wannan shi masallaci ba sai an ja aya ko hadisi za gane ɗakin Allah ba. Procedures na masallaci da protocol nasa shi kadai ya isa ya gwada maka cewa wallahi cikin ɗakin Allah yake. Allah ka ƙara wa ɗakin ka daraja. Allah ka ƙara wa ɗakin ka girma. Zan roƙi shugaban majalisar malamai, Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, akwai magana da zai faɗa ko minti 1 ko minti 2 kamin liman ya hau ya yi mana kuduba. Fadilatu Doctor.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata." Abin nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauka ko ya ɗauke, wanda yake uba ne ga wasu, ɗa ne ga wasu, aboki ne ga wasu, masoyi ne ga wasu, to ya ɗauke shi ne saboda kasancewansa dama mallakarsa ce, halal malak. Walahu ma ata. Kuma abin nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da shi, ya ba da shi ga mahaifinsa, ga mahaifiyarsa, da ‘yan uwansa, yayu da ƙanne da sauran al'umma da suke tare da mahaifansa, wato sabon ɗa da aka haifa, shi ma mallakansa ne, nasa ne har abada. Ya ga dama zai sake ɗaukansa, ya ga dama zai bar shi ya rayu zuwa wani lokacin da ya ga dama, iya ajalinsa in ya zo ya sake ɗaukan kayansa. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yakan faɗi waɗannan lafuza a matsayin mabuɗi ga wanda yake wa ta'aziyya. Ma'anar ta'aziyya, ba da haƙuri saboda masoyi da aka rasa. Wanda ya rasa masoyinsa, ɗansa, mahaifinsa, mijinta, matarsa, abokinsa, waɗannan mutane suna buƙata a tunatar da su girman Ubangiji, a tunatar da su ikon Allah, a ce su yi haƙuri. Wannan sunnar Allah ce cikin bayinsa, kowa in lokacinsa ya yi zai koma gare shi. Ni ma na buɗe da waɗannan kalmomi saboda koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na tsaya ne a nan domin gabatar da ta'aziyyarmu a madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, a madadin shugaban ƙungiya, duk da mun san shugaban ƙungiya shi ya sallaci wannan babban malami namu da muka rasa ranar Laraba da ta wuce, Sheikh Habibu Yahaya Kaura Katsina, kuma yana tare da gwamna. Mun san ɗawainiyar gwamna tun lokacin rashin lafiyan wannan malami namu, kuma har bayan da Allah Maɗaukin Sarki ya masa rasuwa, irin yadda ya yi suna tare can Abuja, shugaba musu ta'aziyya. To amma da yake yanzu mu ne a nan, shugaba ina jin sai gobe zai bar Kaduna da safe insha Allah ta'ala zuwa nan Katsina, domin shi ma ya gabatar da ta'aziyarsa tare da mu dai har yanzu in ya zo ɗin. To yanzu mun ga ya dace kafin liman ya fara huɗuba mu gabatar da ta'aziyya, wanda inda shugaba yana masallacin nan zai yi wannan jawabi insha Allah ta'ala. Muna gabatar da ta'aziyya na wannan babban rashi da muka yi ga mai girma His Excellency, gwamnan Katsina, Dr. Dikko Umar Radda, saboda wannan babban rashi da muka yi. Kuma ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna tana ƙara jinjina da nuna godiyarta da irin yadda gwamna ya yi ko kuma ya ta kai kawo tun lokacin jinya har kuma bayan rasuwa. Allah ya saka masa da alheri. Kuma har yanzu muna roƙon gwamna ya isar mana da wato jinjinarmu da kuma godiya saboda irin yadda fadar shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa ya girmama wannan al'amari, ya girmama shugabannin wannan ƙungiya, ya girmama iyalan mamaci, yadda ya aiko tawaga mai ƙarfi sosai, kuma da abin da ya kamata domin ƙara kwantarwa su iyalansa abin nan hankali. Muna roƙon gwamna ya isar mana da wannan gaisuwa tamu ga shi mai girma shugaban ƙasa. Allah ya taimake mu. Malam kuma Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ladan?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، إن بناء المساجد فضيلة عظيمة ومهمة قيمة سبق إليها الأنبياء والرسل ليسنوا وليسير وراءهم المؤمنون وليقتدي بهم المتسابقون، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. يقول الله عز وجل: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. الله أكبر. فكفى للمسجد شرفا أن بناه خليل الرحمن وساعده في بنائه أفضل أبنائه، إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا، وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة، وكان عند ربه مرضيا. هذا إن دل على شيء فإنما يدل على أهمية هذا العمل وأفضليته. ولما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة كان أول عمل قام به بناء مسجده الشريف ليكون لهذه الأمة كيانها وليفرض لها وجودها، لأن وجودها كعدمها إن لم يكن لها مساجد تأوي إليها. ولذلك حرض النبي صلى الله عليه وسلم أمته على بناء المساجد والقيام بمهماتها. يقول صلى الله عليه وسلم فيما أخرجه البخاري ومسلم من حديث عثمان بن عفان رضي الله عنه: من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له بيتا في الجنة. الله أكبر. وفي حديث أبي ذر عند ابن حبان والبزار: ولو كمفحص قطاة. وفي حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته علما علمه ونشره، وولدا صالحا تركه، أو مصحفا ورثه، أو مسجدا بناه. أخرجه ابن ماجه وابن خزيمة. وقد شهد الله عز وجل لعمار المساجد بالإيمان الصادق والهدى، حيث يقول جل جلاله: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. تقول عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها فيما أخرجه مسلم: أمر النبي صلى الله عليه وسلم ببناء المساجد في الدور وأن تطيب وتنظف. وكانت امرأة سوداء تقم مسجد النبي صلى الله عليه وسلم فمرضت، فعادها النبي صلى الله عليه وسلم، ثم قال لأصحابه: إذا ماتت فآذنوني. فماتت ليلا فدفنوها. فلما أصبح النبي صلى الله عليه وسلم سأل عنها فأخبروه أنهم دفنوها، وأرادوا ألا يخرجوه ليلا، فيشق عليه، فقال: دلوني على قبرها، فصلى عليها صلى الله عليه وسلم. وذكر النبي صلى الله عليه وسلم من السبعة الذين يظلهم الله بظل عرشه وأمين جماعة إزالة البدعة وإقامة السنة الشيخ حبيب يحيى قورا. إن القلب ليحزن، وإن العين لتدمع، وإنا على فراقك يا شيخ حبيب لمحزونون. اللهم ارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه في الغابرين، واغفر لنا وله يا رب العالمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعله حفرة من حفر النيران. اللهم اجزه بالحسنات إحسانا، وبالسيئات عفوا وغفرانا، وأنا معه برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا ننسى في هذا الموقف ببيت القصيد وأسد الأسود الذي أعطاه الله توأمي القيادة الجود والشجاعة، كما سمعنا من علمائنا. هو من تكلف بجميع تكاليف المستشفى لشيخنا الرحيل، ألا وهو والي لولاية كاتسينا الحاج دكتور عمر رقة، فجزاه الله عنا كل خير، وحفظه الله من كل سوء ومكروه، ورزقه بطانة صالحة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، واهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك،
ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا بعيدا إلا قربته، ولا حاجة من حوائج الدنيا
المطمئنة وسائر ولايات نيجيريا وسائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وبلادنا وأمتنا بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكة قدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأكرم وأنعم على خير خلقك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى أصحابه أجمعين، وأزواجه وأمهات المؤمنين وذرياته ومن سلك طريقهم واستن بسنتهم إلى يوم الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ‘yan uwa, hakika gina masallatayya falala ce mai girma, kuma aiki ne mai daraja wanda annabawa da manzanni suka rigayi kowa wajen aiwatar da shi, ba don komai ba sai don su koyar, kuma don muminan ƙwarai su biyo bayansu, kuma don masu rige-rige wajen samun albarka da samun aljanna da samun maɗaukakiyar daraja su masu yi koyi. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce a cikin irin wannan ne ya kamata masu rige-rige su yi rige-rige. Allah mai girma da buwaya yana gaya mana: wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'il. Gaya musu yayin da Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Isma'il suke ɗaukaka gini na shika-shikan ɗakin Ka'aba, masallaci na ɗaya, masallaci mai daraja. Allahu akbar. Suna yin aikin suna cewa: ya Allah, ka karɓa mana, lallai hakika kai mai ji ne, kuma lallai kai masani ne. Lallai ko shakka babu ya ishi masallaci daraja a ce burkilan da ya fara gina shi shine badaɗayin Ubangiji mai rahama. Lallai ya isa masallaci ƙafafa da isa leburan da ya fara yin aiki wajen gina masallaci ya zama fiyayyen ‘ya'ya na badaɗayin Ubangiji, amincin Allah ya tabbata a gare su. Hakika Annabi Ismail, Ubangiji ya yabe shi, ya yi masa kirari, ya ce lallai mai cika alkawari ne, kuma manzo ne annabi, kuma ya kasance yana umartar iyalansa da tsaida sallah, kuma ya kasance yardajje ne shi a wajen Allah. Ko ba komai daga tsatsansa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito. Ubangiji kuma baya sanya falala a inda ya san bata dace ba. Ubangiji madaukakin sarki yakan albarkaci mutanen ƙwarai da ayyuka na ƙwarai, sannan yakan gadar musu da zuri'arsu wacce za ta dora a bayansu bayan sun shuɗe. Hakika idan wannan abu yana nuna mana wani abu, to abin da yake nuna mana a fili shine mahimmancin wannan gagarumin aiki na gina masallaci da kuma falalarsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya iso garin Madina, farkon project da ya fara gudanarwa na gwamnatinsa ta musulunci, gwamnatin tauhidi, gwamnatin kalmar shahada, gwamnatin adalci da tausayi, farkon abin da ta fara yi na aiki shine gina masallaci. Masallacinsa mai daraja ta biyu, masallacinsa mai ɗaukaka, wato haramin Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan ne don ya nuna wa shugabanni
Lallai gina masallaci ya zama shine farko farko farkon project ɗin da za ku rinka sawa a gaba. Matukar kuna son gwamnatocin ku su rinka nasara, matuƙar kuna so Allah ya shigo cikin al'amuranku, to ya zamo hidimar addininsa ce a gabanku. Ubangiji ya yi yabo ga mutanen ƙwarai, shugabanni na gari, ya ce: "Allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atawu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur." Shugabannin ƙwarai, annabawa da manzanni da waɗanda suke kan tafarki irin nasu, Ubangiji ya ce su ne waɗanda da zarar mun ba su dama a ban ƙasa, aqamu salata, farkon project da suke sawa a gaba shine su ga sallah ta tsaye. Idan masallaci ake buƙata a gina, idan masallata ne suke cikin halin yunwa, a wadata su da abinci. Idan ruwa ne wanda za a yi alwala ya karanta, a samarwa da al'umma ruwa. Idan uwa uba tsaro ne, wanda ibada ba za ta yi ba sai da kwanciyar hankali da aminci, to shugabanni su tsayi tsayuwar daka, su hana idon su bacci har sai sun ga al'ummar su ta samu kwanciyar hankali. Ba dan komai ba sai dan ta bauta wa Allah, wanda wannan bauta dan ita ce Allah subhanahu wata'ala ya halicci duniya, dan ita ce Allah madaukakin sarki ya samar da mutum da aljan, dan ita ce Allah subhanahu wata'ala ya tsayar da sama da ƙasa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa atawu zakka, kuma su ne waɗanda suke kulawa wajen bayar da zakka. Wa amaru bil ma'ruf, kuma shugabannin ƙwarai su ne waɗanda suke mai da hankali wajen yin umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Ubangiji ya ce in dai kun yi mun wannan, walillahi aqibatul umur, ku bar mun sauran aikin, ni kuma zan yi muku shi. Wannan ka'idar Allah ce. In dai kai masa abin da ya ce, to shi kuma zai maka abin da kake so da ma wanda baka sani ba. Bisa ga ka'idar aufu bi ahadi ufi bi ahadikum, ku cika mun alkawari na, ni ma zan cika muku nawa. Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gina masallaci a Madina farkon isarsa gare ta, tun kafin ya gina gidan zama, a lokacin da ya fi buƙatar gidan zama. Yana ɗan gudun hijira, yana baƙo, ga iyalinsa ba su da mazauni, amma tare da haka ba ta gidan da za a zauna yake ba, a'a, ta masallacin da za a bauta wa Allah yake, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malamai suka ce yayi haka ne don ya tattara hankalin al'umma, domin al'umma hankalinta baya taruwa sai tana da ɗakin bauta na tsatsi wanda take ganawa da Allah a cikinsa, domin daga masallaci ne dukkan al'amura suke gyaruwa. Shi yasa kamar yadda Malam Kabiru ya gaya mana, masallaci shine ɗaki mai ban mamaki wanda za ka zo ka tarar da Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa kowa da kowa. Za ka samu basarake, za ka samu attajiri, za ka samu soja, za ka samu ɗan sanda, za ka samu ɗan kasuwa, za ka samu malami. Kowa Allah ya zaunar da shi a waje guda, wanda in ba masallaci ba, ba inda za ka je ka tara irin waɗannan mutane. Kuma in ka tara su, ba za ka same su cikin nutsuwa ba. To amma a masallaci ne Allah zai ce a kira su, su zo su zauna, su tara hankalinsu, kuma ya ce a gaya musu saƙo, wanda daga wannan wajen ne kowa zai fita da nasa saƙon. Ɗan kasuwa zai ɗauki nasa saƙon, mai mulki zai ɗauki nasa saƙon, attajiri zai ɗauki nasa saƙon, talaka zai ɗauki nasa saƙon, manomi zai ɗauki nasa saƙon, mai gida zai ɗauki nasa, yaron gida zai ɗauki nasa, uwar gida za ta ɗauki nata. Allahu akbar. Lallai dukkanin al'ummar da ta rasa masallatan da suke ba da wannan muhimmanci, ba da wannan saƙo, ba da wannan gagarumin aiki a cikinta, to wannan al'umma a barka tausaya mata ce, domin ba za ka taɓa samun al'amarinta ya gyaru ba, ba za ka taɓa samun al'amarinta ya ɗauru ba, ba za ka taɓa samun ta cikin hayyacinta da nutsuwarta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tada duniya a wargaje, a watse, mutane garin su guda, cikin su guda, amma suna yaƙin kare dangi. Da haka farkon abin da ya gano zai saisaita su da shi shine gina musu masallaci, don su tattaru a nan, don a wayar musu da kai, don a saita kwakwalensu, don kowa ya fita ya je abin da yake yi kuma ya yi shi kamar yadda Allah ya ce a yi, don kowa ya san menene makasudin zuwansa duniya, kuma ya zama cewa wannan abin da ya kawo shi duniya ya zama shi yake yi. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, ya kuma wadata, ya ku attajirai, ya ku masu mulki, ya kai talakan da baka da ko sisi, ka sani masallaci yana da haƙƙi a kanka. Ka sani masallaci kana da damar da zaka ba da gudunmawa a cikin gudanarsa, domin kowa da irin gudunmawar da Allah subhanahu wata'ala ya bashi ikon ya bayar, kuma kowa da irin abin da zai iya yi. Ya ƴan uwa masu albarka, hakika kula da masallatayya da yin hidimar masallatayya gagarumar ibada ce.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa masallatai albarka, kuma su ne mafi soyuwar wajaje a wajensa a dukkanin filin da ake da su a duniya. Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar hadisin Uthman dan Affan, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gina masallaci yana neman yardar Allah, Ubangiji zai gina masa gida a aljanna. A wani hadisin na Abu Zar al-Ghifari wanda al-Imam Ibn Hibban da Bazzar suka fitar, Annabi ya ce walau kamithhasi qata, kai masallacin koda daidai da shekar tsuntsu ne. Idan kana da damar ka yi ƙarami yi, in kana da damar ka yi matsakaici ka yi, in kana da damar ka yi babba ka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da kyakkyawan darasi da kyakkyawan abun koyi. Manzo Allah an ce za a bashi kyautar filin da zai gina masallaci, ya ce a'a, ni ma ina neman ladan a wajen Allah, ya sa kuɗin sa ya siya. Annabi ya zo da kansa yake ɗaukar bulo ana ginin da shi. Sahabbai da suka gani suka ce mu kuma ba mu ga ta zama ba, la in qa'adna war rasulu ya'malu la zaka minna al-amalu al-mudallilu. Da haka sahabbai wasu kaga ya sun ɗauki dutse biyu, wasu su ɗauki sama da haka. Manzo Allah ya tarayya da su kuma ya nuna musu a aikace cewa duk girman ka, duk darajar ka, girman da ɗaukaka tana cikin bin Allah ne, girman da ɗaukaka tana cikin yin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ne. Shi yasa za mu ga ƙasashen da suka ci gaba, ci gaba da ma'anar ci gaba ta fuskar sanin rayuwa da sanin addini, za ku ga shugabannin ƙasa ne suke share masallaci. Masallaci mai alfarma na Makka, idan shekara ta yi za a canja masa riga, shugaban ƙasa shi yake zuwa ya gayyato manya-manyan shugabannin ƙasashe da dukkanin waɗanda Allah ya nufa da wannan daraja su zo su share masallaci, su samu wannan lada, su yi aiki da irin abin da annabawa da manzanni suka yi. Kaico, amma wani gani yake sharar masallaci kaskanci ne, wani gani yake hidimar masallaci rashin aikin yi ne. Duk wanda yake da irin wannan tunani, ko shakka babu yana da gidajen tunani. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana daga cikin abin da yake riskar mumini na aikinsa da kyawawan ibadojin da ya yi a duniya bayan mutuwarsa shine ya zama ya ilmantar da wani ilimi wanda ake ci gaba da amfanuwa da shi, ko ya bar wani ɗa na gari wanda zai ke yi masa addu'a, ko ya gadar da wani alƙur'ani wanda za a ke karantawa bayansa, ko kuma ya gina wani masallaci wanda za a rinka yin ibada a cikinsa. Allahu akbar. Hakika yana daga cikin albarkar masallatai, su ne filin da Allah ya fi ba wa tsawon rai a rayuwar duniya. Za ka samu masallaci ya yi shekara 100,000 ko sama da haka. Yanzu kalli masallacin Ka'aba, wanda a tarihi malamai suka ce a wani ƙaunin tun kafin Annabi Adamu ya sauko duniya Allah ya turo mala'iku suka fara gina shi. Ma'ana masallacin Ka'aba ya girmi kowa, duk wanda ya zo duniya shi ya tarar. Shi yasa Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. To haka nan masallacin Qudus, wanda tsakaninsa da masallacin Ka'aba shekara 40 ne. Daɗewarsu a duniya ta nuna yadda Allah yake ba wa masallatayya kulawa. Shi yasa za ka bar dukkanin wani abu da kake ganin za ka iya bari na arzikin ƙasa, amma cikin ƙanƙanin shekaru sai ka neme su ka rasa. Yau akwai manya-manyan attajiran da suka mutu suka bar katafaren gidaje da rumfunan kasuwa, amma ko dai 'ya'yansu ba su talauce ba, amma sun ga gidajen sun musu tsufa, ba za su iya zama a cikinsu ba, saboda zamani ya zo. Da haka wannan gidan sai dai ka je ka tarar da shi ya zama kufai. Kai wani gidan kuma rigimar gado ce za ta sa dole a kyakketa shi, wannan ya fitar da kofarsa ta can, wannan ya fitar da kofarsa ta can. Kai wani gidan ma ba zai rabu ba, dole a sa shi a kasuwa a siya. Amma masallaci ko mun kankantarsa sai ka je ka tarar yayi shekaru aru aru, Allah ya tsare shi ya kiyaye shi. Da haka ana ci gaba da morarsa, ana ci gaba da ibada a cikinsa. Da haka dukkanin mai hankali da tunani wanda Allah ya bashi damar ya gina masallaci ba zai wa kansa da kansa wannan ruwa da wannan asara ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wannan hadisi cewa masallaci sadaka ce jariya. Ubangiji ya yi shaida ga masu raya masallatai da imani, ya yi musu shaida da shari'a. Allah ya ce inna ma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah. Kadai masu raya masallatan Allah, rayawa ta ganin ido ko rayawa wacce ido baya gani, ta hanyar yin ibadojin da Allah ya yarda yi a ciki, to su ne waɗanda suka yi imani da Allah imani na gaskiya, suka yi imani da ranar lahira imani na gaskiya, su ke tsaye da sallah. Ubangiji ya ce tabbas waɗannan su ne shiryayyun bayi, Allah ka samu cikin su da rahamarka. Nana Aisha ta ce manzo Allah ya yi umarni da a gina masallatai a tsakankanin gidajen kwana, a unguwanni kenan, kuma ya ce wa an tutayyaba wa tunazzaf, lallai masallatai a rinka fesa musu turare, lallai masallatai a rinka share su.
Idan kai ɗan uwana ne talaka, baka da kuɗin da zaka gina masallaci, amma kana da lokacin da zaka samu tsintsiya ka rinka shigowa masallacin unguwarku kana sharewa. Kana da lokacin da zaka rinka siyo turaren wuta da abin da bai gaza ba na abin da Allah ya hore maka na albashin ka ko na ribar da kake samu a kasuwancinka, ka zo ka kunna turare a masallaci don masallata su samu kyakkyawan yanayi su ji daɗin bauta wa Ubangiji. Idan kai bisa ga ikhlasi, sai Allah ya daidaita ka da kai da wanda ya gina masallaci, domin duka waɗannan guda biyu raya masallaci ne. Raya masallaci akwai rayawa da ido ke gani, shine a samar da fili a yi gini. Akwai rayawa da ido baya gani, shine a yi abin da Allah ya ce a yi a ciki, kama da karantarwa da sallah da tsaftacewa da dukkan abubuwan da suke makamanta haka. Shi yasa wata mata a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ana ganin kasasshiya ce, yar Afirka ce, ba kowan kowa ba ce, amma da ta san ba za ta iya gina masallaci ba, sai take yin himma wajen tsaftace masallaci. Kullum ta zo da tsintsiyarta, ta share can, ta gyara can, ta alkinta can. Sahabbai ba su ɗauka ma annabi yana kula da ita ba, ashe manzo Allah yana lura da wannan matar. Kwana biyu sai annabi ya ga bai ganta ba, sai ce, "Ina matan nan da take mana sharan masallaci?" Sai suka ce ba ta da lafiya. Sai ce, "Ku kai ni duba ta." Manzo Allah ya je ya duba ta. Bayan ya fito ya ce da sahabbai, "Idan ta rasu ku sanar da ni." Cikin kaddarawar Ubangiji, cikin dare sai Allah ya mata rasuwa. Annabi ya riga ya shiga gida ya rufe ƙofa. Sai sahabbai suka ga bai kamata dan wannan matar a ce a fito da annabi ba, kamar an takura masa. Kawai sai suka je suka sallace ta, suka binne ta. Da sallar asuba ce manzo Allah ya fito, yana idar da sallah ya juyo ya ce, "Ya labarin matar nan?" Suka ce ta mutu. Ya ce, "Ku mu je mu mata sallah." Ya ce ai, suka ce ai mun riga mun binne ta. Ya ce, "Ban ce ku gaya mun ba?" Sai suka ce ai mun ga dare yayi, ba mu son mu matsa maka. Sai manzo Allah ya ce, "Ku kai ni kabarinta." Aka kai shi kabarinta, ya je ya tsaya yayi mata sallah. Ita ce farkon matar da manzo Allah ya fara yi wa sallah tana cikin kabari, dan ya nuna girmanta da darajarta, kuma ya yaba wa abin da ta kasance tana yi. Kamar yau kai ne a ce shugaban kasa ya baka award na wanda ya fi kowa wani ƙwazo a faɗin ƙasar Najeriya, to manzo Allah ya ba wa mai sharan masallaci award a faɗin duniya da lahira ta hanyar girmama ta da zuwa yi mata sallah a cikin kabarinta. Da haka wannan yake nuna mana cewa daidai da sharan masallaci ba abun a raina ba ne, ibada ce wacce take gagaruma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cikin mutum bakwai da Allah zai musu inuwa da inuwa al'arshi a ranar lahira, ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid, da mutumin da zuciyarsa take ɗamfara da masallaci, ɗamfara ta hanyar mutuntawa, ɗamfara ta hanyar ginawa, ɗamfara ta hanyar yin ibada a ciki, ɗamfara ta hanyar tsaftacewa. Wannan yana daga cikin alamar imani. Zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Ubangiji ya ce dukkan wanda kaga yana mutunta abin da ya danganci Allah, to wannan yana nuna akwai tsoron Allah a cikin zuciyarsa. Ya isa asara, ba karamar asara ba ga wanda ya samu damar yin wannan ayyuka amma bai yi su ba. Zaka ciji dan yatsa a lokacin da cizon dan yatsa ba zai taɓa yi maka amfani ba. A wannan matsayi muke addu'a da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya alkhairi, ya saka da gagarumin alkhairi ga wannan cibiya ta Sautu Sunna Charitable Foundation da wanda ya assasa ta, ubanmu masoyinmu Sheikh Yakubu Musa Hassan Sautu Sunna. Allah ya ƙara masa tsawon rai, Allah ya ƙara albarka a cikin zuri'arsa, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa yalwar ilimi. Ba za mu manta ba da godiya ga gagarumin alhaji, katafaren ɗan kasuwa na duniya, Alhaji Ɗahiru Mangal, wanda shine ya bayar da wannan fili don gina wannan katafaren masallaci. Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da shi farfajiyar aljannarsa. Allah ya albarka a cikin zuri'arsa, Allah ya albarka a cikin dukiyarsa, da dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa, suka ba da abin da suke iyawa wajen kammaluwar ginin wannan masallaci. Da wannan muke keɓance manya-manyan malamanmu, shugabanninmu wajen yada da'awar tauhidi da hidimar littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan nahiya tamu ta Afirka, ko duk inda yaren Hausa yake isa, kama daga profesoci da manya-manyan daktoci da jigajigan malamai, shugabansu, zakin cikinsu, shehunmu Dr. Abdallah Bala Lau. Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah Maɗaukakin sarki ya kasance tare da shi, Allah ya riko da hannunsa, Allah Maɗaukakin sarki ya kare shi daga dukkanin abin ƙi, Allah Maɗaukakin sarki ya suturta aibubbukansa, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kan iyayensa da dukkanin sauran malaman da suka hidimta wa wannan addini har zuwa ranar tashin alkiyama. Yayin uwa masu albarka, a shekaran jiya jiya muka rashin uba, malami katatimi, wanda kowace al'umma ko kowace jama'a tana da amini Aminin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kamar yadda muka ji malamanmu suna faɗa, shine Sheikh Habibu Yahaya Kaura. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya zaunar da shi farfajiyar aljanna, Allah ya sanya kabarinsa ya zamo dausayi daga cikin dausayin aljanna. Lalle hakika zuciya tana baƙin ciki, lalle hakika idanuna suna zubar da hawaye, lalle hakika muna cikin damuwa da rabuwa da kai Sheikh Habibu. Allah madaukakin sarki ya haɗa mu a jannatul firdausi. Allah madaukakin sarki ka gafarta wa dukkanin magabatanmu. Allah madaukakin sarki ka gafarta wa dukkanin al'ummar musulmi. Yayin uwa, ba za mu manta ba, a wannan bigire sai mun yi godiya, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya muku kyautayi to ku gode masa, ku sakanka masa. Idan ba ku da abin da za ku saka masa da shi, ku yi masa addu'a har ya ji cewa lallai, ko har ku ji cewa lallai kun yi masa sakamako. Ko shakka babu, zakaran gwajin dafi, zakin zakuna, mai girma gwamnan jihar Katsina, Dr. Alhaji Umaru Dikko Radda, Allah ya saka maka da alkhairi. Gwamnan da Allah subhanahu wata'ala ba tare da muna zakalkalewa wajen yi wa Allah riga malam masallaci ba, yake da sifofi guda biyu daga cikin sifofin shugabanci. Malamai magabata sun ce da waɗannan sifofi guda biyu ake shugabanci. Sifa ta farko jarumtaka, sifa ta biyu kyautayi, wanda Alfazazi ya ce fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan, afadan nada faidan wa a'mala sadatan, fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Hakika mai girma gwamna, mu da muke jihohi makotan naka muna yaba ƙoƙarin ka, abin da kake yi wajen samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Katsina. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa gwiwarka. Mai girma gwamna, wannan abin da kake yi ko shakka babu amana ce, daman shugabanci haka yake, kuma Allah zai tambaye ka. Tare da haka muna addu'ar Allah madaukakin sarki kada ya barka da iyawarka, Allah ya haɗa maka kan al'ummarka, inda kake da gazawa Allah ya tallafe ka. Al'umma tana cikin mawuyacin hali, shugabanni ku taimaka wa al'umma. Al'umma tana cikin yunwa, shugabanni ku taimaka wa al'umma. Al'umma tana cikin halin firgici da tsaro, shugabanni ku taimaka wa al'umma ku ta samu tsaro. Ku yi duk abin da kuke iyawa, wallahi Allah zai tsayar da ku, zai tambaye ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce innakum sataharisuna alal imara, za ku yi kwaɗayi da son ku zama shugabanni, wa innaha la hasratun wa nadama. Amma ku sani shugabanci ba jin daɗi ba ne ga duk wanda ya san meye shugabanci. Shugabanci ba hutu ba ne ba, shugabanci tashin hankali ne. Shi yasa Umar ibn al-Khattab, Allah ya kara masa yadda, ya ba da kyakkyawan misali. An taɓa yin yunwa a Madina, Sayyidina Umar ya sa doka a gidan gwamnati, ya ce an daina cin abinci da mai, sai mai ya wadaci gidajen talakawan Madina. An rawaito cikin Sayyidina Umar yana kukan yunwa, alamar babu maiko sai dai busasshen abinci. Amma Umar yana cewa da ciki, ciki ka yi kuka ko kar ka yi kuka, na san buƙatar ka, amma wallahi ba za ka same ta ba sai talakawa sun koshi. Umar da kansa yake ɗaukar buhunhunan hatsi yana bin unguwannin talakawa a Madina yana raba musu. Wannan shine abin da ya kamata dukkanin wani shugaba ya sani. Allah maɗaukakin sarki bai baka shugabanci dan ka ji daɗi kai kaɗai ba, Allah ya baka shugabanci ne dan ka hidimta wa al'umma. Shi yasa Larabawa suke cewa sayyidul qaumi khadimuhum, shugaban mutane wanda ya fi hidimta musu. Manzo Allah ya ba da kyakkyawan misali a abubuwa da yawa. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda damuwa da damuwar talakawa, ko tafiya za a yi, idan akwai tsoron gaba akwai matsala, manzo Allah sai ce ku biyo ni a baya, sai ya shige gaba. Idan ana tunanin za a kawo hari ta baya, manzo Allah sai ce ku yi gaba, ni zan biyo ku a baya. Akwai wata rana cikin garin Madina da daddare aka ji fashewar wani abu kamar ka ce bom ya fashe. Sahabbai sadaukai, sojoji, kwamandojin yaƙi suka tashi suna shirya makamai za a fita a kewaya. Manzo Allah da ya tashi bai jira kowa ba, daidai da sirdi ko linzami bai dora wa dokinsa ba, ya hau ya fita. Sai da suka gama shiryawa, an shirya kwamandoji za a fito, sai suka ga Annabi har ya je ya dawo, yana cewa lan tura'u, lan tura'u, ku koma mun muku maganin matsala. To wannan shine shugabanci na gari. Da haka shugabanninmu ku kyautata, ku kamanta. In kun yi gaskiya Allah zai taimake ku. In kun yi niyyar za ku yi, Allah baya watsar da mai kyakkyawan aiki. Talakawa, mu bi shugabanninmu da addu'a. Tsakaninmu da su ba gaba bace, ba tsine tsine bace.
Da yawa daga cikin malamai magabata suna cewa da Allah zai ba mu ladar damar yin addu'a ƙwaya ɗaya tak, ya ce wane yi addu'a ɗaya kawai zan amsa maka, suka ce da shugabanninmu za mu roƙawa Allah ka shirya mana da su, Allah ka datan mana da su. Amma abin takaici, a Najeriya mu ba haka muke ba. Akwai gap sosai tsakanin mu da shugabanninmu. Ba ina nufin taki da tazarar wajen zama ba, a'a, za ka samu shugabanni suna tsine wa talakawa, talakawa suna tsine wa shugabanni, babu fatan alkhairi a tsakani. Manzo Allah kuma ya hana mu haka, ya ce fiyayyun shugabanninku waɗanda suke son ku kuke son su, suke muku addu'a kuke musu addu'a. Mafi sharrin shugabanninku waɗanda ba sa son ku ba kwa son su, suke tsine muku kuke tsine musu. Allah, kar ka sanya shugabanninmu su zama mafi sharrin shugabanni. Allah, ka sa shugabanninmu su zama mafi alkhairin shugabanni. Allah, mu ma kar ka samu mu zama mafi sharrin talakawa. Allah, ka samu mu zama mafi alkhairin talakawa. Allah, dukkan wannan gwagwarmaya ta rayuwa da muke gudanarwa da mu da su, fatan mu shine ka ji kanmu, kai mana rahama, ka sanya aljannar firdausa ta zama ita ce gidan hutun mu baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki, ka zauna mana da waɗannan jihohi namu na arewacin Najeriya lafiya. Allah, ka yaye mana dukkanin wata damuwa. Allah, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Bayan Allah, Allah ya umarce ku da abin da shi ya fara, kuma ya ce mala'ikunsa su biyo, sannan ya ce kuma ku ɗora. Ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye Allah, kowace rai ta shari'i abin da za ta je ta tara a gobe kiyama. Ku sani Allah madaukakin sarki masani ne, kuma zai ba ku labari da dukkan abin da kuka kasance kuna aikatawa a wannan rayuwa. Kar ku kasance kamar waɗanda suka watsar da Allah, shi ma sai ya watsi da su. Ko shakka babu waɗannan su ne hasararrun bayi, su ne fasikai. Allah ka tsare mu. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.